Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 20. So wajajen ƙarfe 4 na dare ne gidan ya yi wani irin shiru kamar ba a yi taro a gidan ba. After 30 minutes daga dawowar Abi daga ɗakin Nashwan ɗauke da wani white feeder water bottle a hannun shi. Ya bullo yana tafiya yana shan ruwan sanyin da ke ciki a yayin da yake saukowa daga stairs ɗin cikin sauri sosai. Calvin Klein sleep wears ne a jikinsa, up down saura kiris pickup ɗin da ya sanya ta rufe kamannin fuskarsa. Sashen sun ya nufa wanda aka rubuta katoton tambarin Rabbatul Bait da golden plate a gaban ƙofarsa, wato sashen matar gida ne mai iko da gida, Lady Jasmine kenan. A hankali ya kutsa kansa cikin falonta ba tare da ya kalli mutanen da ke zazzaune akan kujerun babban falon ba, kuma da alamar shi kaɗai dai ya ji sautin sallamarsa, don can cikin wuyansa sosai ya furta kai tsaye ce, "Banafsha." Shiru ya ji alamar ba a amsa shi ba. 2 seconds ya ɗauka ya bincika, ganin bata nan ya sa haɗa ransa matuƙa ya juya zai tafi. Wato kenan ƙarya aka yi masa cewa bata da lafiya don ya zo nan ko? Wani tsaki ya ja. Daga ganin dukkan su a nan ya san taron family meeting ne, bai san sau nawa zai nuna musu ya tsani hakan ba. Daga idanunsa a karo na farko suka ci karo da na Abi wanda ya sunkuyar da kansa ƙasa, don dama shi aka aika ya masa wannan ƙaryar. Dan taɓa bakin sai without saying a word ya juya zai fita. "Nashwan son, ana buƙatar ku ne a nan." "Ina kuma zaka je?" Muryar mom ɗinsa Lady Jasmine ne ya dakatar da shi. Tsayawa ya a take ba tare da ya juyo ba. "I am busy," cikin iko da kansa ya furta kuma a daƙile, inda hakan ya sa Mejo Asim ya miƙe tsaye yana kallonsa cike da jin takaicinsa. "Na ce ka nemi waje ka zauna tare da 'yan uwanka, we have a lot to discuss," Lady Jasmine ta sake maimaita. "On what? On lies?" Nashwan ya furta hakan yana juyowa gare ta da tsagerin idanunsa da suka fito tar. "Ni na gaji da jin ƙaryarki, Madam Jasmine. Wai ina yarinyar da aka ce bata da lafiyar ne? Because bana son raina ya ɓaci jin wai ini aka kira don wani taron banza. Bani da wani lokaci. Screw it, I'm out of this damn place." Major ya hassala cikin daka masa tsawa ce, "One more step and you will regret it." Nan ya juyo masa wani irin kallo, kuma kowa ya san ba zai fasa fitan ba. Yana ko ɗaga ƙafa a take Mejo ya kamo hannunsa ya murɗa a zazafe ya jawo sa baya da ƙarfi har cikin falon ya dasa shi. Cikin tsananin hassala ya nuna sa da 'yan yatsansa ya ce, "I said enough, Nashwan, ka natsu mana. And how dare you talk to your mom this way?" Jikin Nashwan ɗin har na wani bari tsabar rashi ya ɓace, da dogon murya ya ce, "Maman fa ka ce? Allah ya sawaƙe, a kai kasuwa, ita ba uwata bace ba." An yi shi ma ya nuna sa da 'yan yatsa. "Leave me alone, ka ƙyale ni, ni ba ɗanka bane ba." Mejo ya jawo ta razananniyar numfashi mai tafe da bakar zuciya ce, "Kai ba ɗana bane? I curse ever having a son like you. Never. Kuma shi ya sanya ba za ka taɓa yin irin abin da ɗan da zan haifa zai min ba." Wani shiru wajen ya ɗanyi don ba su taɓa ganin inda ɓacin rai ya tursasa shi ya faɗa hakan ba. And it seems like magana yana son ya shafi kowa a cikinsu. Mejo ya warware musu kansa cikin bala'in masifa da tsawa. "Na kira ku ne nan don in jaddada muku cewa ban ji daɗi ba, kuma kun bani mamaki da yarantarku da rashin dogon tunaninku. A haka dai za ku riƙe sosson da BMF, sannan ku buga ƙirji ku yi alfahari da shi wata rana in bana nan. You Hanadi," ya nuna ta a mugun tsorace, ta ɗago tana ji kamar za ta saki fitsari don tsoro. "What have you achieving a wajen partyn nan banda banzayen ƙawayenki waɗanda ba su da future? Kuma kika yi fighting against Khalifa's daughter over silly thing. Is that all?" Cikin ji na Hanadi ta ce, "A'a, a'a fa mom, mominta ta nuna min." Sai tsoron idanun shi ya hana ta karasawa. Ya ce, "Yes, in ba dan mamanki ta tursasa ki ba, da a banza za ki kare a shashasha, a banza za ki kare shashasha kawai. Ni ban ce a yi partyn da don ku je ku yi displayin rashin da'ar ku ba.
Babban dama ne na baku don ku yi amfani da wayanku. Wani irin ilimin duniya ne ban baku ba? You, Abi, what did you do? Ko dan kana mawaƙi ɗan rockstar sai ba za ka yi tunani kamar na manyan mutane ba? You are all mimickers. One powerful and strong family. Mu ne gwamnonin gwamnoni, sarakunan sarakai. We are the law, we are the city. Kai fa Abi, me kai jiya? Hmm? Wani nitsar da kansu suka yi a tare, ba su ce masa komai ba, sai ya mai da dubansa kan Nashwan da ya jefa kansa can gefe yana huci. Ina ta ƙoƙarin mu ƙarfafa BMF, amma saboda shashanci baka ce komai ba. You have achieving nothing. Sau nawa zan gaya maka cewa ina muku in muka haɗa kai BMF ta tashi, zaka taimaki jama'a kuma zaka cimma burin mahaifinka? But you are so rude and useless kawai. Baka kimanta kowa sai don banzan tunaninka da bin shawarwarin mutanen wanda ba su dace da kai ba. Mahaifinka ba haka yake ba. You can never be like Hakim wa Mako. Cikin tsananin ɓacin rai Mejo ya gama furta hakan a yayin da Nashwan ya haɗi wani mugun abu a maƙogwaron shi mai zafi da raɗaɗi. Haka kawai ya ji ba zai iya daurewa ba. Can ya cusa hannayensa cikin aljihu ya yaɓo 'yar fefen kos yana sake dubawa ne abin ya zo. Kama hannu ya yi kamar zai fice, sai ya dawo baya ya dubi idanun Mejo. Wasu tsiraran hawayen da bai san da su ba su suka sako masa, ya sauri ya share. "You can never be my father." Da ɓacin rai mai tsananin nuna tsana ya furta mashi direct akan fuskar shi. "All you care about is fame and power. To ba za ka ma iya kashe ni ka je lahira ka ɗauko baban nawa ku tada BMF ɗin ku, dan ba ni na sa ku ba, ba ni na sa ku gina ta ba. I don't give a damn about it. Kana ji na? Zan yi rayuwata ne yadda nake so da wanda nake so, and you have no right over me. You know why? Because you are not my father. You will never be, you can never be like my sir, my father, the Major Hakim Omako." Ya juya kamar taɓaɓɓe ya kalli dukkan mutanen da ke wajen. "Kar wani ya sake kira na, ni fa ba ɗanku ba ne ba. Wani ya sake kira na, duk abin da na masa shi ya so." Yana gama faɗan hakan ya fisge jikinsa ya fice abinsa. Tamkar giftawar mutuwa haka wajen ya ɗauke. Mejo ya juyo da fuskarsa da ya yi ja ya turnike tamkar bai taɓa yin murmushi ba. Ya daɗe yana bin hanyar da Nashwan ya bi da idanunsa. Can ya kaɗa jajayen idanunsa ya sunkuyar da kansa tsawon lokaci, sai can ya ce, "Lallai kam ba sai an faɗa ba, kowa ya gane extent ɗin bacin ransa. Wa ma ya isa yana magana yana magana bari a maida masa mai zafi irin wannan in ba Nashwan ɗin ba? Rainin yaron nan yana yawa daga cikin abin da ke hana sa zaman cikin familinsa, don baya jin daɗin sa'insa da yara ƙanana irinsa." Tamkar mutuwa ta gifta haka kowa ya bata shiru. Ana haka a cikin ransa cewa yake yi, "Ubansa zan ci, don ba a haifi yaron da zai raina ni ba. Ƙarya yake yi, dole ne in nuna mana Nashwan cewa ruwa ba sa'ar kwando ba ne ba, ni ba sa'ar yinsa ba ne ba." Yana gama ayyana hakan a ransa ya fice a kufule, bai sake kallon su ba. A raunane mom ɗinsu Lady Jasmine ta bi bayansa. Tsakanin Hajiya Saddiqa, Hajiya Fulani, Hanadi da su Abi babu wanda jikinsa bai yi sanyi ba. Har tsawon mintuna 10 suna shiru, babu wanda ya ce ma wani uffan, bare ya yi ƙwarin gwiwar ficewa. Jiki babu ƙarfi Hanadi ta miƙe za ta fice, tuni ta ji an kamo tsintsiyar hannunta. Juyowa ta ta ga idanun kakarsu Hajiya Turai a kanta. "Ina za ki je?" Da kamar za ta yi shiru sai kuma ta ce, "Zan duba Mommy ne. I want to apologize. Na san laifinmu ne ya jawo yanzu ake ma daɗin mu haka." Ajiyar zuciya Hajiya Turai ta sauke, sannan ta riƙo hannunta da kyau cikin kulawa ta ce, "Come back and sit down, dear. Yanzu ba lokacin da ya dace ki je bane ba." Ba musu Hanadi ta zauna inda Hajiya Turai ta dube su duka cikin natsuwa da dattako irin nata na mata masu girma, hikima da ilimi. Ta ce, "Ku saurara duka, zan yi magana da ku, amma ba irin maganar da kuka yi da iyayenku ba. Ban taɓa gani ko ji ba. Fire can never kill fire. Hate can never kill hate. Haka ma magana cikin rashin nutsuwa da fushi ba zai kai mu ko ina ba. Ina buƙatar kowa ya saurare ni yanzu." Wani tsit wajen ya ɗauka da shiru, kowa ya ba da hankalinsa ana sauraron ta. Ita tun ba yau ba ta fahimci cewa kowa, musamman case ɗin Nashwan da ɗanta Mejo Asim, kuma tabbas cikinsu ta riga ta san mai asalin gaskiyar.
Ko ma yaya ne abin yake, don does not mean that ƙarami ba zai darata babba ba. Shi kuma uba na ko na kowa ne, ba ma na 'ya'yan cikinsa ba. Da zaran ka amsa sunan uba ma ba ɗanka, to kowane ɗa ma tamkar naka ne. San bai dace kalmar "kai ba ɗana ba ne" ya fito a bakin babba, musamman cikin fushi da hassala. Rashin fahimta yakan gifta sau da yawa, amma in rai ya ɓaci sai kar hankali ya gushe. Hajiya Turai bata taɓa sanin Mejo Asim a wannan sigar ba, bare kuma 'ya'yansa da yau suka so magani. Shi baya ma zama da su in ba muhimmancin abu ne ya dosa ba, muhimmancin abin da ya dosa ba. Su dai sun san ana ta cewa ba sa jituwa da Nashwan, kuma tun suna yara sun sha ganin alamomin hakan, amma ba su taɓa ganin suna musayar irin waɗannan munanan kalaman ba. Duk lokacin da tsufa ya haɗu da zafin baƙin cikin rashin samun mafita a rayuwa, to tabbas hankali zai iya gushewa. To meye na baƙin cikin Mejo? Na menene bayan ya yi haƙurin zaman sama da shekaru 20 da yaron da ya fi tsana a matsayin ubansa? Shin zafin ƙin amincewa da shi a matsayin uba da ya daɗe yana yi ne, koko na raɗaɗin wahalar shawo kansa akan cikar burinsa na duniya da dukiyar uban nasa ne? Hajiya Turai ta kasa wannan lamarin a farantin zuciyarta. Cikin tunani mai zurfi ta yi nazari a kai. Bayan gajiya da halayen Nashwan, yau ta gane cewa akwai tsananin baƙin ciki na daban a ƙasar zuciyar Mejo Asim. Ba wani abu ya sa yau ya haukace ba fa, face tsananin damuwar sanin cewa bayan fatin nan, in har bai yi da gaske ba, to babu shakka Nashwan zai iya fuskantar manufarsa na asali akan maganar BMF, sannan Mahadi ba zai taɓa barinsa ya bashi haɗin kan da ya kamata ba. Haɗi da gaugawar da ke cin zuciyarsa na son ya ga asalin ahalinsa da 'yan ta ginu ta yi ƙarfi. Yaran kwata-kwata ba su fi shekara 10, bai su fi shekara guda da gama makaranta ba, but he expect them to cuccusa su kusa su bala'in takura kansu cikin harkokin neman kuɗi, iko, ɗaukaka da neman suna. So yake yi ya zamto da rayuwarsu baki ɗaya kamar na da can, irin wanda ya yi da abokansa cikin rufa ma juna asiri, tsananin riƙon amana, tsananin tushen dukiya, tashen dukiya, ƙarfin ikon mallaka da tarin mabiya masu ƙarfi a bayansu. Tun rushewar Brew Estate ɗinsu da abokansa, har yau bai sake gina wani anguwa irinsa ba, kuma duk yadda ya yi kwaɗayin hakan a ransa, sanda ya daure don yana mutuwar so a ce yaransa ne suka taso don su taya sa gina gari guda irin wanda ba a taɓa samun irinsa ba. Har yau babban burinsa kenan, amma har yau ɗin bai iya fayyace musu hakan ba saboda yawan fushinsa da rashin natsuwar da ke azabtar da zuciyarsa take kuma cin sa ta ciki kamar wuta. Sai gashi a cikin natsuwa Hajiya Turai ta soma fahimtar da su asalin abin da Mejo yake buƙata daga rayuwarsu, musamman ma Hanadi da take yar cikinsa. Jikinsu ya ɗan sanyi, musamman bayan da ta ba su ɗan kaɗan daga tarihin amana, ɗimbin dukiya da jarumta da ya wakana a rayuwar Mejo Asim da abokansa magabatansu. Ta jaddada musu cewa sai sun haɗa kai da hannu kafin su nuna masa su jininsa ne, kuma sun san a wani ahali suka fito. Ba ƙaramin tasiri wannan magana ya yi a zukatansu ba. Nan kowa ya soma faɗaɗa tunaninsa akan alƙibla ɗaya. They began to create a space for that solidarity bond. A ganin su, in suka haɗa kai aka gina rayuwa irin wadda Mejo yake buri, su za su fi kowa ma ribantuwa, tunda yanzu ne suke tasowa. Kowa ya karɓi laifinsa, sannan sun ji daɗi da Hajiya Turai ta natsu ta nuna musu cewa ba su kaɗai ba ne ba suka yi kuskuren ajiyan, har da na iyayensu ma. So kafin su bar falon, an cimma abubuwa da yawa na gyara wanda da a shekara 10 ne Mejo ba zai iya warware su ba. Hajiya Turai bata ce komai akan rashin kunyar Nashwan ba, illa jaddada musu da ta yi akan ba ta son ta ji wani daga cikinsu ya shiga sabgar maganar BMF. A cewar ta, wannan badakala tsakanin su ne. Dab ana kiran sallar asuba suka bar falon, inda mazan suka nufi masallaci. Hanadi ma ta wuce nata gefen gidan was quiet for some moment har wani wajen ƙarfe 10 na safiya. Hajiya Turai ce ta turo ƙofar ɗakin Mejo tare da 'yar sallamarta. Tsaf ta same sa a shirye ya zauna a gaban study table cikin baƙaƙen Browning corporate jacket, fuskarsa ba a sake ba. Normally suka gaisa, sannan ta nemi bakin gadonsa ta zauna ta ci gaba da dubansa. He respects her a lot, duk da dama ba wai ta bashi wani shekaru ba ne ba, amma kanwar uwarsa ne wanda ya ma fi shakuwa da ita fiye da asalin uwarsa. Ta zo ne su yi magana akan abin da ya faru jiya, sannan ta gaya masa laifinsa. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu lafiya.
Zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na.